Da labari in wasa ya yi kyau. Shamaki ya ce, hala malamin ya ce akwai alamun samun ɗa namiji da gare ta. Namuduka ya ce, bai ce haka ba, amma dai ya ce akwai hayayyafa a tsakaninsu. Shamaki ya ce, to, ai sai ya yi. Namuduka ya ce, i, ai sai su yin, kuma ko sun yin, kuma ko akwai hayayyafar a tsakaninsu, ai bai wuce mata ba. Shamaki da Namuduka suka yi dariya ƙya-ƙya-ƙya gaba ɗaya. Namuduka ya ce, kai, Allah da iko yake, wani yana da samun duniya amma ba shi da ɗa ko ɗaya. Abin da yake so ya samu dai shine haihuwa, amma Allah bai ba shi ba. Wani kuma yana nan matan kawai ake ta haifar masa. Wani ya damu, wani ba zai damu ba. Wani kuma yana nan shi irin haihuwar da ake masa maza ne zalla, ba mace ko ɗaya, amma bai damu ba. Shamaki ya ce, haba, ai idan shi uban bai damu ba, uwar za ta damu. Kowace mace fa an ce ta fi son ta haifi ‘ya mace, haka kuma namiji ya fi so ya haifi ɗa namiji. Namuduka ya ce, i, wannan kam gaskiya ne ranka shi daɗe, domin kuwa bawan sarkin nan na cikin gida wanda ake kira Ɗan Mahulu, ina tsammani ka san shi, to wallahi ranka ya daɗe, ‘'ya'yansa 12 maza zir, kuma mace ɗaya ce duk ta haife su ta sallah. Lokacin da duk ta ɗauki ciki, sai ta ce, Allah ka dube ni, wannan karin ka bani mace. Shi kuma Ɗan Mahulu ya ce, a ba amin ba. Shamaki ya ce, i, dama abin haka yake, ko ka manta shi ma dagacin Bamboji haka Allah ya bashi ‘'ya'ya maza zalla rututu sun fi 20, gashi kuwa duk sun kawo ƙarfi. Namuduka ya ce, a sha kuwa ran da duk sarkin ya kau za a yi ja in ja wajen neman sarauta. Shamaki ya ce, shakka babu, dama mu abin da muke so ya yi murabus yanzu ya ba babban ɗansa Ɗan Galadima Mahe, amma shi sarkin baya son Ɗan Galadima da wannan sarautar, ya fi son wani can na ƙasa-ƙasa da shi, Yarima Bandiya. Namuduka ya ce, to me yake sa haka kuwa? Ai komai saurin Laraba ta bari Talata ta huce. Shamaki ya ce, i, haka ne, to amma akwai abu ɗaya, inda ka ga uba yana son ɗa, in ka bibiya sanda uban yake yi masa na uwar yaron ne. Namuduka ya ce, to, Allah shi ba mai rabo rabo, shi kuma tabbatar mana da alhairi. Shamaki ya ce, Allahumma amin. To, Namuduka, zan shiga daga ciki, sai na sake ji daga gare ka maganar sabuwar amarya, ran da za ta zo da kuma inda za ta zo duka dai na san ba za ka rasa shaida mana ba. Namuduka ya ce, i, ai haka ne ƙwarai kuwa, na barka lafiya ɗan zaki. Kafin ya fice daga zauren, Shamaki sai da ya bashi na goro kamar kullum. Namuduka ya yi godiya ya kuma kama hanya ya tafi gidan sarki. Dama an ce baƙon munafuki ba na mutum ɗaya ba ne. Idan kuma mun koma ga abin da Namuduka ya kwashe ya faɗa ma Shamaki cewa shehun malami ya shawarci Sarki Sadauki ya sake auren wata mace su zama su huɗu, to lalle an yi hakan. Kuma lalle gaskiya ne, uwar soro ita ta shawarci Sarki Sadauki ya auri wata mai suna Dije diyar Sarkin Maska. Saboda haka ba a fi wata ɗaya ba da ganawar da ya yi da shehun malami, sai da aka wanke ma Sarki Sadauki Dije diyar Sarkin Mansa, aka kawo ta Wadata cikin gidan Sarki Sadauki ta zauna a matsayin amarya. Yanzu kenan Sarki Sadauki yana da mata huɗu, Asabe ita ce uwar gida, Binta tana binta, Cilayya ta uku, sannan Dije ita ce amarya ta huɗu. Sarki Sadauki ya sake sa tsammani ko zai sami ɗa namiji daga Dije amarya, amma ina, shekaru 3 shiru kake ji wai malam ya ci shirwa, ba ko ɓatan wata bata taɓa yi ba. Abin kuma ya fara damun Sarki Sadauki da uwar soro. Shamaki kuwa da Namuduka tsohon munafuki sai farin ciki suke yi. Ana nan ana nan a kwana a tashi, Sarki Sadauki yana cikin wannan hali kwaram Ran nan bayan sallar azahar, wato ran Juma'a, an taso daga masallaci ana fadanci kamar yadda aka saba, sai ga wani sabon shehun malami fari fat kamar Balarabe, tsoho da shi, sanye da fararen kaya da naɗi irin na alhazai, ga shi da dogon gemu da saje kuma duk farare, ga tasbi a hannunsa dogo. Da ganin wannan baƙon dai an ga mutum mai annuri, kuma yadda aka gan shi cikin shigar fada ya ba wa kowa mamaki, don bai nemi a yi masa iso ba. Haka kurum ya faɗo kwatsam kamar mala'ika daga sama, ya faɗi gaban sarki ya zauna. Bai gaida sarki ba balle fadawansa. Da zamansa sai ya ce a yi salati goma goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dama kowanne musulmi ne aka ce a yi salati ga Annabi tilas ne ya yi. Aka yi salati goma goma, kana malamin nan ya karanta Fatiha, sai ya miƙe tsaye ya sake faɗuwa gaban sarki. Sarki Sadauki ya ba shi hannu suka gaisa. Aka yi minti kamar 5 duk fada ta yi shiru tsit. Daga nan sai wani bafade ya kada baki ya tambayi baƙon malami, kai ko malamin nan daga ina? Malami bai ba da amsa ba, da yake kuma Sarki Sadauki mutum ne mai fahimta, sai ya ce mafadawa, sai ku ba mu wuri. Daga nan kowa ya watse, aka bar sarki shi kaɗai da baƙon malaminsa. Ga abin da suke tattaunawa a tsakaninsu. Shehun malami ya ce, Allah shi ja zamaninka, Sarki Sadauki, shi kuma jiƙan mahaifinka adalin sarki Ganiyu Jan Namiji. Dalilin zuwa na gare ka shine in yi mubaya'a, in kuma ida bisharar Allah Maɗaukakin Sarki. Da farko dai ina son ka iya ganewa daga inda na fito ba nan kusa ba ne, na fito ne daga can kusurwar gabas ta duniya, kuma nesa fiye da yadda kake zato. Na yi mafarki ne game da roƙon da kake yi ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Roƙon kuwa shine Allah shi baka magaji, wato ɗa namiji. Sarki Sadauki ya ce, an kuwa yi haka, halin da nake ciki kenan a yanzu. Yau shekara ta kusan 20 kenan da yin sarauta da aure a lokaci ɗaya, amma Allah bai nufe ni da samun ɗa namiji ba. Daga nan kuma sai ya tuno da wani mafarki da ya yi wani shekare kenan.
In kuwa na bar duniya haka, dukiyata ta zama ta wani sarauta kuma sai wani ba nawa ba.
Sarki Sadauki ya ce, ka ga Allah shi gafarta malam.
Shehun malami ya ce, da asubahin fari Ai da tuni ka sami ɗa namiji tun lokacin da mahaifiyarka ta so ka yi aure, ka ƙi.
Jiya na san duk abin da ke damunka. Na yi mafarki cewa wani shehun malami kamar ka ya zo gabana ya miƙa mini wani irin rawani mai kama da na alhazai.
Wannan al'amari lokacin ya dame ta.
A cikin wannan rawanin an rubuta alhamdulillahi.
To abin ne ya komo kanka yanzu.
Baka karɓi maganar mahaifiyarka ba da wuri.
A gicciye ko'ina Don samartaka na ɗibar ka a lokacin.
Ko me wannan ke nufi? Allahu a'lam.
Ko da shike shehun malami ya ce, Ai alhamdulillahin nan da kaga an rubuta Sarki Sadauki ya ce, insha Allahu.
Allah kaɗai ya sani. Baka aikata wani aibu ba. Ka san Allah shine mai yin yadda ya so. Wato alama ce Allah ya karɓi addu'a To, kuma shehun malami kace, amma inda annabi ne kace ka gani to sai in ce Allah maɗaukakin sarki don kuwa ko da mafarki duk musulmin da mafarki ya ga annabi to zai shiga aljanna.
Haka Shehun malami ya ce, yanzu dai nesa ta zo kusa. Allah ya gafarta maka. Ya nuna min cikin mafarki cewa da za ka ‘yantar da bayi maza 40, ka ci da musakai 40 har kwana 40, ka kuma sami tsarkakakkun malamai 40 su yi maka addu'a har kwana 40.
Alamun shehunan malamai da rubuta bismillah alama ce Allah ya karɓi addu'arka. Kaji an ce Allahu sami'ud du'a'i Allah mai karɓan roƙon bawansa.
To insha Allahu Allah zai biya buƙatarka. Haka dai na gani a cikin mafarki.
Shi ya ce a roƙe shi dare da rana a kowane lokaci bayarwa zai yi.
Na kuma gane cewa kamar umarni ne Allah ya bani Ka kuma roƙi Allah to Allah ne ya karɓi roƙonka.
In zo nan wajenka in yi da bishara. Sarki Sadauki ya yi aziyar zuciya ya ce, Allahu akbar kabira.
Yanzu dai sai ka yi abin da na ce maka.
Yi mu zuba ma sarautar Allah maɗaukakin sarki ido. Sarki Sadauki ya ce, kai na kuwa gode maka ya mu'allim, amma kafin in sallame ka bari a shirya maka masauki. Sarki ya miƙe zai kirawo barorinsa a shirya ma malamin nan masauki, sai kawai ya ga malamin ya ce masa, kada ka damu, na riga na shaida maka ba na zo nan ba ne don dukiyarka ko in sauka wurin da ka shirya mini in ci liyafa. Na faɗa maka tun da farko na zo ne in idda bishara da saƙon Ubangiji.
Ni gaga tafiyata. Allah mai iko, kafin ƙiftawa da bismillah, shehun malami ya ɓace kamar aljani, sai ya yi baduhu ya ɓata. Sarki ya buɗe baki don mamaki yana cewa, "Ina kai ne ya mu'allim? Ba ka ji na ne? Dawo mu yi bankwana." Har yanzu dai shiru, bai ma ji ko motsin baƙon nasa ba. Wannan baƙon dai ba wanda ya ga lokacin da ya shigo, haka kuma ba wanda ya ga lokacin da ya fita, kuma ko ta wace kusurwa ya bi wajen ficewa, Allahu alamu. Abin da ya ba Sarki Sadauki mamaki kenan da fadawansa. Sarki Sadauki don farin ciki da mamaki bai koma ta kan fadawansa ba, sai ya faɗa cikin gida yana kiran matansa da ɗaiɗai da ɗaiɗai kuma da ƙarfi, "Asabe, Binta, Cilayya, Dije, ina kuke ne? Allah mai taimakon bawansa, nesa ta zo kusa. In ‘yantar da bayi 40, in ci da musakai 40 har kwana 4, har kwana 40, a yi mana addu'a har kwana 40, to kome zai yi daidai," in ji shehun malami. Haka dai Sarki Sadauki ya yi ta faɗi shi kaɗai, yana magana da kansa kamar mahaukaci don murna. Ya sake kiran matansa da ƙarfi, yanzu kam yana cikin barayarsa. "Asabe, Binta, Cilayya, Dije, wai ina kuke ne ne? Maza maza ku zo nan." Matansa uku banda Asabe uwar gida suka hallara cikin barayar sarki. Asabe tana wajen wanka, da bai ganta ba har bayan ɗaki ya bi ta yana duka, wai ta ƙi ta zo ta ji saƙon da Allah ya aiko masa. Ba shakka dai Sarki Sadauki ya motsu don farin ciki da kuma ganin yadda shehun malami ya ɓata. Mata kowacce ta dubi ɗayar suna cewa, "Me ya samu sarki?" A cikin wannan hali dai sai ya yi shiru har zuwa kamar sa'a ɗaya bai yi magana ba. A lokacin duk matan nasa sun hallara har da Asabe, ko da yake ta sha duka. Da hankali ya dawo masa sai ya soma faɗa wa matansa abin da baƙon shehun malamin nan ya faɗa masa da kuma zai bar sarki. Bayan da sarki ya mai da kalami, sai Binta ta kada baki ta ce ma sarki, "Ka ce malamin ya ce za ka sami ɗa namiji, ɗa ɗaya kawai za ka samu? Kuma in ɗaya ne kawai, wace ce za ta haifa maka daga cikinmu?" Sarki Sadauki ya ce, "To, kin soma kenan ko? Ni ban tambaye shi wannan batu ba, shi dai ya ce mini zan samu ɗa, kuma bai ce mini ga wadda za ta haifan mini ɗan ba, amma ɗa duka ai ɗa ne ko? Ni ban kula kowacce ce a cikinku za ta haifan min ba." Cilayya ta ce, "Mun sani ɗa duka ɗa ne, amma dai kamata ya yi ka tambayi malamin ya fito a sarari ya faɗa maka sosai." Sarki Sadauki ya ce, "Wato kenan ra'ayinku ya zo ɗaya da Binta. Me yasa kuke da taurin kai ne? Dije, in ce ko ke ma baki goyon bayansu?" Dije yarinya ce mai son daɗaɗa ma sarki, don haka ga abin da ya fito daga bakinta da sarki ya tambaye ta. Dije ta ce, "Kai, sarki, ni fa na goyi bayanka, ɗa duka ɗa ne, wato dai, don kowacce daga cikinmu in ta haihu ɗanka ne, ɗanmu ne, in kuma kun ce ƙarya ne, to shi kenan, sai in ce Allah shi bani ɗan, na yarda duk mai son sa ya ɗauka na bashi, kuma zai zama yaro kyakkyawa kamar kai sarki." Sauran matan suka ɓarke da dariya da guda, a haye a yiriri Dije. Sarki Sadauki ya ce, "A gaishe ki Dije, haka nake son mace mai faɗin gaskiya." Kowa ya faɗi ra'ayinsa amma banda Asabe. Asabe ta ce, "To, me zan ce ne ni ‘yan nana, Habiban da Allah ya bani ban rena ba." Sarki Sadauki ya ce, "Kun ji maganar banza, ana maganar ɗa namiji kina maganar ‘ya mace, an ce miki an rena ne? Magaji fa ake nema." To, a nan kuma sai sauran matan suka fashe da dariya gaba ɗaya. Asabe dai ba ta ji daɗin abin da sarki ya ce mata ba, saboda haka sai ta bar su Ta koma cikin ɗakinta tana ta kuka. A lokacin Biba tana bacci, sai Biba ta farka ta ga uwarta cikin hawaye yaɓe-yaɓe, sai ita kuma ba tare da sanin sanadin hawayen ba sai ta ɓarke da kuka. "Yi shiru Biba," in ji Asabe, ta soma lallashinta, "babu kome, kada ki kuka, don an ce ke mace ce ba a son ki, shi yasa kike kuka, ashe kina ji? To yi shiru abinki, na dai godewa Allah da na same ki." Biba a lokacin shekarunta 3 kacal, ashe kuma abin da uwar take ta faɗa mata ta soma fahimta. Kuma tun daga wannan lokacin Allah ya ɗora mata kwaikwayon abubuwan da maza suke yi, kamar su faɗan takobi, hawan doki da harba kibiya. Hatta ma da za ta shiga makarantar allo cewa ta yi a kai ta inda maza suke. Kai, a taƙaice dai haka Biba ta girma tana kwaikwayon abubuwan da maza ke yi, ana kuma dariyar mai tauna har yakan ci ya ƙoshi. Ta zama abin dariya a cikin gida lokacin da take yarinya take yin wasan takobi, harba kibiya da sa kayan maza, wai ita ba mace bace, namiji ce. Yanzu kuma bari mu koma ga Namuduka, wanda duk abin da ya gudana tsakanin sarki da shehun malami da kuma hirar da sarki ya yi da matansa game da haka, duk sai ya kwashe ya faɗa ma Shamaki kamar haka. Namuduka ya ce, "Allah shi sa ka fi haka, yau dai akwai labari irin na soki burutsu." Shamaki ya ce, "To, ai sai a faɗi mu ji, namijin duniya." Namuduka hannu ba ka da tsoro. Irin kirarin da Shamaki ke yi masa kenan. Namuduka ya ce, wani shehun malami ne ya zo wurin sarki, wai ya ida bishara idan sarki ya yi wasu abubuwa da dama tare da addu'ar da wasu malamai 40 za su yi masa, wai zai haifi ɗa namiji. Na rantse har da rawanin tsohonka, har ya fara tara malaman, ko kuma in ce ‘'yan damfara. Ya tara su suna nan sun kai 30, yanzu ya rage 10 waɗanda ake sa rai za su zo koyaushe daga nan a soma addu'a a wannan Juma'a. Shamaki ya ce, "Allah kuwa abin da ake ciki kenan Namuduka, kana tsammani kuwa wannan roƙon Allah ba zai karɓi addu'arsu ba? Don fa malaman sun cika yawa har malamai 40?" Namuduka ya ce, "To, in dai bai haifi ɗa namiji ba, malamai za su ci raguna da dukiya. Ai dama ni abin da nake so kenan, cikin nasu sai mu ci namu. Ai ka ji dama an ce albarkacin kaza ƙadangare ke shan ruwan kasko. Yanzu waɗannan malamai masu son nama, ai kaga kakarsu ta yanke saƙa. Aƙalla dai an yanke rago ya fi 10 yau, gobe kuma za a yanka 20. Tsinke-tsinke na 'yan ciki da na samu sun fi a ƙirga, har ma sai da na wutar gasa nama." Shamaki ya ce, "Ashe kai kam gaba ta kai ka." Namuduga ya ce, "I wallahi gaba ta kai ni gobarar titi. Ko me kenan ba kuma sai mu sa ido mu gani ba. Na dai faɗa maka komai ake ciki, na barka lafiya." Shamaki ya ce, "To shi kenan Namuduka, na gode, amma bari mu yi addu'a kada Allah shi karɓi addu'arsu." Namuduka ya ce, "Ina fa Allah zai karɓi addu'arsu, tunda ba shi kaɗai ke son samu ba? Ai ka ji abin da ɗan gambara yake cewa, korora taimaki jama'a duk, ba ni kaɗai nake son samu ba." Shamaki ya ce, "Wane ne korora kuma?" Namuduka ya ce, "Ai sunan da ɗan gambara ya ba Allah kenan, kororo, wato mai koro."